Mai sauraron Premier Radio na gari na kowa, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da kai a cikin wani sabon shirin na wasa ƙwaƙwalwa. Tare da kacici-kacici, har ma da salon magana. Afiya Haruna Ado ita ce za ta sada mu da ku a daidai wannan lokaci. Injiniyan da ya haɗa mana na'urori shine Adamu Isyaku. A tare da mu wajen gudanar da wannan shiri akwai
Ibrahim Yusuf Adam Irosta.
Nawari Sa'ad Isa Gawuna.
To a tare da ni, ni ne Ahmad Idi Sumaila zan shirya na gabatar. Kafin nan muna da manyan baƙi a wannan gida mai albarka a Rediyo Premier na gari na kowa.
Cikin shirin wasa
Cikin shirin wasa ƙwaƙwalwa da kacici kacici har da salon magana.
Na'am.
To wannan baƙo mai martaba ne, mai girma ne, mai daraja ne, wanda kuma Allah ya ɗaukake shi. Mai sauraro zai ce, to waye wannan? To bari ku ji wane ne.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Sunana Abdu Abdullahi Waiya.
To bayan shi akwai kuma wani shi ma babban, to amma fa baka ƙarasa ba, algafarta malam, baka sake gabatar da kanka. Wannan gida mai albarka, yadda Allah ya kawo ka, ya kamata ka to faɗi adireshin ka.
To sunana Alkali Abdu Abdullahi Waiya.
To.
A halin yanzu ni ne mai kula da kotun Afa Shara, Kotu Rijiyar Lemo, Kano.
To kun ji fa. Na gaya muku jijjigegen bako ne. A tare da shi akwai wanda suke tare, wane ne sunanka?
Abdulhamid Abdullahi.
To shi ma fa jigo ne, amma dai ko ba komai dai kun dai ji. To mai sauraro zai so iji, algafarta malam. Me ke tafe da ku zuwa wannan gidan rediyo na Premier na gari na kowa?
To, alhamdulillah, abin da ke tafe da mu shine wato wata gayyata ce muka samu ta musamman daga shi wato Ahmad Idi Sumaila, Allah ya ƙara yadda a gare shi, wanda shirin da yake yi wato shi gaskiya ya jawo hankali na ƙwarai da gaske. Ina yawan saurara wannan program ɗin, baya wuce ni. Kuma wannan shiri da ake yi wato shiri ne da yake da farfaɗo mana da al'adunmu. Wato dama ana cewa kowa ya bar gida, ai gida ya bar shi. To wannan shiri gaskiya ya yi wa wato duk wani Bahaushe da Hausawa gata. Ya kamata wannan shiri wato ya zama da kada ya ringa wuce, wato musamman mu Hausawa. Kuma na zo wannan guri na tarar da kyakkyawar tarba wallahi, naga kuma ma'aikata matasa wanda gaskiya suke tafiya da zamani, kuma na ga kaya na zamani, na ga abubuwa da wato gaskiya ba zan iya faɗa, sai mutum ya zo zai gani gaskiya dai. To wannan dai sha'awa ce ta sa na zo in ga yadda ake gudanar da wannan program ɗin, kuma gashi na zo na gani, abin ya ƙawatar da ni. Wannan shine a taƙaice makasudin zuwa na wannan guri.
To mai shari'a Abdullahi Waiya, duk wanda ke jin kafafen yaɗa labarai ya san yana jin sunanka ta harkar aikinka da ƙwarewar aikinka ta ɓangaren 'yan jaridu a kafafen yaɗa labarai. To a gaskiyance, banda wannan shiri, menene sha'awarka kuma me ifi burge ka a wannan gida a shirye-shiryen da take gabatarwa?
To gaskiya babban abin da ya fi burge ni a wannan gida, musamman za ga wato ragowar kafafen yaɗa labaran ba sa yi, na farko za ga duk awa ɗaya. Duk awa ɗaya sai an yi takaitaccen labarai. Wannan wato yana nuna cewa wannan gidan rediyo yana tafiya da zamani, ma'ana wato duk awa ɗaya duk abin da ya wuce ka in baka ji ba a baya, da kaji za ka ji. Wato wannan gaskiya ina ƙawatar da ni sosai, da kuma program ɗinsu shi ma na wato wanda ake ɗaukowa na kotuna, shi ma hakika ina ƙawatar da ni. Da kuma wannan shiri, babban shi wannan shiri shine ma ya sa nan zo domin ainihin in ga yadda ake gudanar da wannan shiri, wanda shine a taƙaice.